Ministan tsaro ya yi Allah wadai da kisan da aka yi sarkin Gobir, sannan ya buƙaci a kama waɗanda ke da hannu wajen wannan kisa. Gwamnatin jihar Kano kuwa za ta biya 'yan kwangila sama da naira miliyan 1,000 da miliyan 700 waɗanda ke samar da abinci ga 'yan makarantar kwana wato na sakandare.
Wannan shine na kwata biyu na wannan shekara ta 2024.
Mata sama da 1,000 ne a jihar Kaduna suka samu naira 50,000 50,000 kowacensu domin inganta harkokin ƙananan sana'o'i. Jama'a, salamu alaikum, barkanmu da saduwa a wannan lokaci da muke kawo muku labarai gidan talabijin na ƙasa wato NTA Hausa. Ni ne Abdulrashid Muhammad Kuraye zan gabatar da labaran na wannan yammaci. Ministan tsaro Muhammadu Badaru Abubakar ya yi Allah wadai da kisan sarkin Gobir, hakimin Gatawa na ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto. Ga ci gaban rahoton.
Ministan tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi kira da a kama tare da hukunta waɗanda suka aikata wannan kisa, inda ya tabbatar da cewa rundunar sojin Najeriya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen tabbatar da adalci. Ministan kuma ya yi Allah wadai da kisan na sarkin Gobir a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto, wato Alhaji Isa Bawa. Ya tabbatar da cewa za a yi dukkan mai yiwuwa wajen kama waɗanda suka aikata wannan laifi tare da tabbatar da ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kawo ƙarshen ayyukan 'yan ta'adda ta hanyar samun ma sojoji kayayyakin aiki na zamani. Ya ce rundunar sojin Najeriya na bakin ƙoƙarinta wajen daƙile matsalar satar mutane domin neman kuɗin fansa da sauran ayyukan 'yan fashin daji a yankin arewa maso yamma na wannan ƙasa da wasu sassa ma na ƙasar baki ɗaya. Ya kuma jajantawa al'ummar jihar Sokoto, gwamnatin jihar da kuma iyalan marigayin, tare da tabbatar da ƙudurin gwamnatin tarayya na magance matsalar tsaro a jihar ta Sokoto. Ƙarshen rahoton kenan.
A wani labarin kuma, a nan kuma rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ce ta samu nasarar cafke wata mata tare da alburusai har harbusai masu dama wanda suke kakkaɓo, wanda ake amfani da su wajen kakkaɓo jirgin sama.
A cewar jami'ar hulɗar jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa DSP Reinhard Nansen, ta ce sakamakon bayanan sirri da suka samu shine ya sanadiyar kama matar tare da wani yaro ɗan shekara 2. An same ta da alburusai guda 124 da za su iya kakkaɓo jirgin sama da aka sanya su a cikin wani galan ɗin mai tare da wayar tafi da gidanka da kuɗi naira 78,000. Binciken da ya gudana ta ce ta fito daga ƙauyen Rafin Sanyi na ƙaramar hukumar mulki ta Doma a jihar Nasarawa, inda za ta tunkari jihar Katsina. Tuni kwamishinan 'yan sanda na jihar Nasarawa Umar Shehu na Dada ya bayar da umarni da a kai ta cikin sashen manyan binciken laifuka domin yi mata binciken kwakwaf.
Gwamnatin jihar Kano ta amince da fitar da naira miliyan 1,000 da miliyan 700 domin biyan bashi na 'yan kwangila da suke bin gwamnatin jihar wanda ke samar da abinci a makarantun sakandaren kwana da ke jihar. Kwamishinan yada labarai na jihar Kano wato Baba Halilu Dantiye ne ya bayyana haka ga manema labarai a gidan gwamnati a yayin da aka kammala wato taron majalisar zartarwa ta jihar Kano. Ga ci gaban rahoton daga Abdullahi Mustapha.
A yayin taron, majalisar ta amince da Naira miliyan 6,000.7 wanda ma'aikatu daban-daban suka buƙata. Naira miliyan 1,000.1 za a yi amfani da ita wajen biyan bashin 'yan kwangila da suka ciyar da ɗalibai 'yan kwana. Haka kuma an amince da biyan kason jihar Kano na hukumar ilimin bai ɗaya ta ƙasa na watanni ukun farko da na biyu na shekara ta 2024.
A kan naira biliyan 1 da miliyan 777 da dubu 321 da 292 da kwabo 24. Wannan shine na kwata biyu na wannan shekara ta 2024. Na biyu shine akwai kuɗi za a biya 'yan kwangila masu ciyar da makarantu na kwana, wanda su kuma akwai kuɗi za a biya. An amince naira biliyan 1 da miliyan 900 da miliyan 92 da dubu 441 da 968 da kobo 50.
Naira miliyan 860 kuma za a kashe su ne wajen gyaran kwanar Madobi zuwa Fanshekara. Naira miliyan 263.4 kuma An amince da su ne domin ɗaukar nauyin ɗalibai mata da kuma ɗaurarru da za su rubuta jarabawa. Abdullahi Mustapha, labaran NTA.
Shirin na sabanta bunƙasa tattalin arziki na uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta raba mata kimanin 1,000 naira 50,000 50,000 domin su bunƙasa a ƙananan sana'o'insu a jihar Kaduna. Muhammad Umar Ajingi ya haɗa mana rahoto.
Farin ciki gaya a yayin da mata masu ƙananan sana'o'i suka taru a wannan ɗakin taro domin amsan tallafi. Ɗaya bayan ɗaya suka taho domin amsan naira 50,000 wanda uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta aiko a raba ma mata fiye da 1,000 a nan jihar Kaduna domin tallafa ma sana'o'insu. Uwar gidan shugaban ƙasan, wanda ta samu wakilcin uwar gidan wato mataimakin shugaban majalisar dattijai na wannan ƙasa Laila Barau Jibrin, ta bayyana cewa mata masu sana'o'i daban-daban suna tallafawa wajen ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasa, don haka gwamnati za ta ci gaba da tallafa musu. Uwar gidan shugaban ƙasan Oluremi Tinubu, wacce Laila Barau Jibrin ta yi magana a madadinta, ta shawarci dukkanin masu ruwa da tsaki da su haɗa hannu domin tallafa ma mata domin ci gaban tattalin arzikin wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Masu iya magana na sun ce ba rabo da gwani ba, samun wanda zai cika gurbinsa ke da wuya. Jihar Gombe ta yi bankwana da cibiyar inganta kiwon lafiya na CIHP bayan shafe sama da shekara 17 tana tallafawa jihar tare da makwabtanta wajen magance ƙwayoyin cutar HIV da daƙile yaɗuwarta. Wakilinmu na birnin Gombe Tafawa Hamza Mayo ya haɗa mana rahoto.
Cibiyar CIHP ta ƙware ne wajen tallafawa masu ɗauke da ƙwayoyin cutar HIV. Tun daga shekarar 2007, cibiyar a jihar Gombe ta fidda hanyoyi da dabaru daban-daban na yaƙar cutar da ya sa aka sami nasarori da yawa. A cikin shekaru 17 ɗin, da taimakon cibiyar an yi wa mutum sama da miliyan 3.3 gwaji kyauta, ciki har da mata masu ɗauke da juna biyu da yawansu ya kai sama da miliyan 1.3. An kuma tallafa yara marayu da marasa galihu 83,611 da ta samar musu gurbin karatu. Mutum 56,478 aka ɗaura a kan jinya, kana mutum 26,220 ke karɓan maganin antiretroviral kyauta a yanzu haka a jihar ta Gombe. Wannan yunkurin ya sa jihar Gombe ta cimma kaso 97 cikin 100 na hana yaduwar cutar daga mai ɗauke da ita zuwa waninsa. Waɗannan nasarorin ya sa masu ruwa da tsaki a kan harkan yaƙi da ƙwayoyin cutar HIV suka miƙa godiyarsu ga cibiyar ta CIHP.
Babban nasara da kullum muke faɗi shine mutane sama da 27,000 suna ɗauke da ciwon amma ba za su iya ba wa kowa ba. Saboda shi muke ce masa viral suppression. Kana da shi amma an karya garkuwar wannan ciwo. So wannan ba ƙaramin nasara ba ne.
Lallai lokacin da muke buƙatan CIHP sun zo su jihar Gombe. Lokacin da aka yi wani ƙididdiga aka gano cewar a jihar Gombe da Taraba da Benue da Cross River akwai matsalar ciwon tsida, ita HIV kenan. Zuwansu an ba da gudumawa mai ƙarfi wanda ya jawo ci gaba matuƙa a jihar Gombe.
Ga cibiyar inganta kiwon lafiya ta CIHP, shekaru 17 a jihar Gombe cike suke da nasarori, duk da cewar da matsalolin da ba za a rasa ba. Amma fa jihar ta yi rawar gani na ayaba wajen yaƙi da cutar ta HIV, ya sama ta cimma wani su nasarorin da ba jihar da ta samu a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Sa'ilin da muka zo Gombe babu mutane akan treatment. Babu. Ba sa karɓar magani. Babu mutane da aka sa wani program akwai, amma sai dai a ce ka ga ɗaya biyu sun je Jos, wannan sun haɗa kansu sun tafi Maiduguri. Sa'ilin da muka zo babu da za ka samu wani a cikin Gombe ana karɓar magani a asibitoci ba.
Ƙungiyoyi da dama waɗanda suka ci moriyar tallafin ƙungiyar sun yi fatan alheri da burin ganin waɗanda za su gaje su su ɗora daga inda suka tsaya.
A cikin wayannan ayyuka da muka yi, kaɗan daga cikinsu akwai abu da ake kira block grant, da a dubi makaranta da suke da buƙata. Sai nan yaranmu da muke da su a makaranta sun kai zuwa 30.
Da mu taimaka musu, da mu je mu yi musu wani project. Idan an kai wannan project din, yara kuma da suke wannan makarantar da su samu waiver na school fees.
Lalle tafiyan su kam yana zai kawo mana ɗan cikas, saboda irin tallafin da suke bamu, taimakon da suke bamu, ba za mu iya mu yi mu covering kamar yadda taimakon su zai ba.
A shekaru 17 na CIHP a jihar Gombe sun yi nasarorin horar da jami'ai sama da 5,000 da tallafawa cibiyoyin kiwon lafiya manya da ƙanana da yawansu ya kai 181 da tallafawa ƙungiyoyi sama da 80. Waɗannan nasarori, a cewar ta CIHP, na daga cikin burin duniya na ganin cewa ba a samu kamuwa ko harbuwa da ƙwayoyin cutar HIV ba a duniyar baki ɗaya kafin shekaru 2030. Tafawa Hamza Mayo daga Gombe.
Jama'a, yanzu za mu je ɗakin mu na saƙonni domin mu ga saƙon da ke wannan yammaci. Idan mun dawo, za mu ƙara muku sauran rahoton da ke hannunmu.
Mai martaba Sarkin Zazzau Suleja, Malam Muhammad Awal Ibrahim, a madadin illahirin al'umma da ke masarautar Suleja, na neman taimako da gudunmuwa daga sauran al'umma musulmai da sauran masu hannu da shuni da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran waɗanda Allah ya hore mawa domin kammala ginin katafaren masallacin Juma'a na garin Suleja da aka fara ginawa da zai ɗauki masu ibada kusan 4,000, da aka kiyasta za a kashe kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 250. Za a iya aikawa da gudunmuwar kuɗin zuwa asusun kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin na Suleja, Bankin Zenith 1013650992, Bankin Unity 0022750996, Bankin Stanbic IBTC 0011385159. Sannan za a iya ba da gudunmuwar kayan gini zuwa ga fadar mai martaba Sarkin Suleja da ke jihar Neja. Ku ba da gudunmuwar ku tsakaninku ga Allah. Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa daga kwamitin gudanarwa na gina babban masallacin Suleja.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Yan uwa, ku na mata, mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya, Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa Wanda ya bashi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta.
To barkamu da dawowa, muna fata za a ci gaba da bibiyar mu ta kafar sadarwa ta zamani wato intanet domin ganin waɗannan cikakkun labarai ta fannin Facebook da YouTube da kuma sauran waɗansu shirye-shiryenmu da muke gabatarwa daga NTA Hausa. Akwai buƙatar gwamnati ta samar da yanayi mai kyau don kamfanuka masu zaman kansu su shiga a cikin shirin samar da gilashi da silika. Masu ruwa da tsaki ne suka yi wannan buƙata a taron su na shekara-shekara na ƙungiyar ɗalibai masu ƙera ko fasahar samar da gilasai a ɗakin taro na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Wakilin Musa Gir Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Taron wanda ke da zumman zaburar da gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu irin tagomashin da za su iya samu idan suka sanya jari a kan harkar kimiyya da bincike kan harkar yin gilasai, tiles da sauransu. Farfesa Adeleke Garkiɗa na sashen kimiyyar koyar da ilimin yin gilas na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, tare da sauran masu magana a wurin taron, na da ra'ayin cewa kimiyyar yin gilasai idan aka yi amfani da ita yanda ya kamata za ta taimaka wajen farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan.
Gwamnati kar ta gaji, ta kara ma education kuɗin gudanar da aiki. Kuma a education ɗin nan a sake a sa ido wayansu programs ne wanda za su taimaka ma Najeriya ta ci gaba. Kuma wannan program na Glass and Silicate Technology ɗaya ne daga cikin wayannan programs ɗin, in ma ba ita ce na ɗaya ba, number one ba.
Amma kuma inda za a iya taimaka wayanda suke so su shiga wannan aikin glass, wato glass companies, a taimaka musu a sa musu loan. Sannan kuma funding a jami'a, ana bukatan inda gwamnati za ta ƙara mana kuɗin da yake zuwa jami'a.
Ta yaya aka yi gwamnati da 'yan kasuwanmu da mutane masu ilimi suka bar irin wannan dama da za ta kawo mana ci gaba a ɓangarenmu? Idan kamar abin da na ce, Dangote zai iya kawo $20 billion ya sa shi a ɓangaren matatar mai na fetur a Najeriya, a zo a yi ta siyasa, a ce yau an sai mashi da mai a dollars, a ce ba za a bashi ba, ba za a yi kaza ba, ba za a kaza ba. Mu ya zo ga silicate, I mean glass and silicate department wanda zai iya yin su abin da ake tangaran glasses, ceramic, su abubuwa da dama wanda ake yi, tiles da sauransu.
Su kuma waɗanda suke non-governmental private owners na companies, muna roƙon su don Allah su zo su investing a wannan department ɗin. Wannan department ɗin kaɗai zai iya zama hanya ta generating ma Nigeria billions of naira a matsayin kuɗin shiga. Sabida department ne wanda yake koyar da yanda ake haɗa siminti, yanda ake haɗa glasses, da yanda ake haɗa su tiles, ceramics wares da so many other abubuwa.
Sannan suka nuna rashin jin daɗi bisa yadda aka yi burus da koyar da ilimin kimiyyar gilas, tare da yin kira ga manyan makarantu da su baiwa ilimin dukkan kulawar da take buƙata. Wanda aka kafa shekaru 10 da ta gabata, ƙungiyar ɗalibai masu koyon ilimin kimiyyar gilas an kafa ta ne da zummar inganta kimiyyar bincike da ƙirƙire-ƙirƙire. Ƙarshen rahoton kenan daga Zaria, Sagir Muhammad Awal, labarun NTA.
Masu ratsaki sun nuna buƙatar ganin an ci gaba da amfani da gidan sauro ko maganin gidan sauro domin mahimmancin su wajen kare lafiyar al'umma don kare haɗuwar cutar zazzaɓin cizon sauro. Sun nuna nan buƙatar ne a lokacin da suke duba yadda ake rarraba maganin sauro a gidaje da dama da ke karamar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa. Wakilinmu Ahmed Muhammad ya haɗa mana rahoto.
Cutar cizon sauro tana ɗaya daga cikin cututtukan da suke addabar al'umma, suke sanadiyar rasa rayuka a faɗin ƙasar nan, a cewar Hukumar Lafiya ta Duniya. Rabon gidan sauron mai ɗauke da sinadarin magani zai rage cututtuka da suke da alaƙa da cutar cizon sauro da kuma halaka al'umma, musamman ƙananan yara 'yan ƙasa da shekara 5 da mata masu juna biyu. Masu ruwa da tsaki sun buƙaci al'umma da su yi kyakkyawan amfani da gidan sauron ta hanyar wanke shi da sabulu A shanya shi a waje na tsawon awanni 24 kafin a yi amfani da shi.
Allah da su ma wanda ba samu ɗin ba, insha Allah a nan gaba kaɗan za a samu. Kuma ma wannan rabon ba mai shi kenan ba, dama muna yin routine rabo da muke yi yau da kullum. Shi wannan routine na yau da kullum ɗin da muke yi, duk matar da ta zo ta awu na farkon zuwan ta na farko awu, muna ba ta gidan sauro. Mai ciki kenan, mace mai ciki in ta zo awu. Sannan duk yaron da ya gama rigakafi, in an gama mai rigakafinsa ɗin nan, ranar da ya karɓi allurar ƙyanda ta rigakafinsa shine ta ƙarshe da zai masa lokacin da yaro ya kai shekara 2 kenan, shi ma kuma muna ba shi gidan sauro a dukkanin asibitocin da muke da su a wannan karamar hukuma.
Da Allah sa ya samu ya je hannunsa, ya yi amfani da shi ta hanyoyi kamar haka: ya ɗaura shi, kada a sai da shi, kada a je a kai shi gona, kada a je a ɗora shi a saman dibino ko wani abu dangin makamancin haka wanda zai zama hasara ne ga jama'a.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da gidan sauron sun yaba wa gwamnatin jiha da wadda suka samar da gidan sauron da kuma wadda suke raba shi, wadda suka bayyana cewa hakan zai rage matsalolin cutar zazzaɓin cizon sauro a faɗin jihar Jigawa.
Muna godiya sosai da gwamnati da ya ba mu wannan sange akan mu amfani a yaranmu, mu sa musu don kare su daga cuta na malaria.
Alhamdulillah, muna godiya. Allah ya taimaka, Allah ya ba da ikon sauke nauyin da ya rataya akan mai girma gwamna. Muna godiya.
Dubban magidanta ne za su amfana da gidan sauron da za a raba shi a cibiyoyi 66 da ke ƙaramar hukumar Gwaram a jihar Jigawa. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
Marayu da suka shiga cikin gasar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa da ake yi a birnin Dutse suna nuna irin bajinta su da fasahar su. Waɗanda suka shiga cikin gasar sun fito ne daga faɗin ƙasar nan ta Najeriya. Wakilinmu har ila Ahmed Muhammad ya je inda ake gasar karatun Alkur'ani, ga kuma rahoton da ya haɗo mana.
Musabaƙar karatun Alƙur'ani ta marayu karo na uku wadda wata ƙungiyar gidauniyar Aitam ta shirya tsakanin 'yan takarkaru sama da 100 sun fafata a rukunai daban-daban da suka hada da hizifi 2, 5, 10, 20, 40 da hizifi 60. An yi gwajin ilimin sanin Alƙur'ani mai girma ta hanyar karanta ayoyin Alƙur'ani a gaban alƙalan gasar.
إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه.
Shugaban alƙalan musabaƙar, Malam Saminu Nasidi, ya bayyana farin cikinsa a bisa yadda musabaƙar take gudana, ya kuma buƙaci 'yan takarkaru da su himmatu wajen karanta Alƙur'ani da sanin ƙa'idojin karanta shi.
Yara su kula wajen ɗaukan karatun Alƙur'ani a bakin malamai. Ma'ana shi Ƙur'ani ba koyar da kai, abin da Bature ke kira teach yourself, babu shi Alƙur'ani. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine afdalu khalqillahi alal itlaq, amma Allah subhanahu wataala bai sauka mishi Alƙur'anin kai tsaye daga Allah zuwa gare shi ba, sai da aka samu wasiɗan malaika Jibril alaihi salam. Don haka shi wannan Ƙur'ani ɗaukansa sunna ce muttaba'a, wanda yadda sahabbai suka ɗauka daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, tabi'ai suka ɗauka daga sahabbai, shine yadda ya kamata kowane ɗalibin Alƙur'ani ya ɗauka daga wajen malumansa.
Shugaban ƙungiyar gidauniyar Aitam, Muhammad Sha'ibu, ya ce an shirya gasar musabaƙar don bunƙasa ilimin sanin karatun Alƙur'ani mai girma, ya kuma buƙaci al'ummar musulmi da su yi amfani da koyarwar Alƙur'ani mai girma.
Domin a wato samo ƙwararren karatun Alƙur'ani ingantacce da ma'anoninsa wasu marayu su haddace shi, zalla marayu. Kuma in ka kalli yadda tun asalin abin yake, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya kawo shi a maraya, Allah ya san hikimar, sannan kuma ya ɗauko Ƙur'anin. Ka san waɗannan abubuwa guda biyun, shi a matsayin maraya, sannan kuma ya bashi Ƙur'ani, ba ɗan wane ɗan wane ɗan wane ba, yana tura maka saƙo ne. To shine mu ma muka kalli wannan saƙon sai muka ɗauko shi, dama can yana nan.
Jihohi 24 ne da babban birnin tarayya Abuja da wasu daga cikin jihohin kudu maso kudancin ƙasar nan suka halarci musabakar.
Ya, muna jin daɗi sosai saboda mun zo daga wurin da ba mutane ba su san akwai musulmi a wurin. In mun zo nan za su nuna musu cewa mu kuma muna da musulmi a wurin. Su kuma za su ji daɗi, mu kuma za mu ji daɗi. Muna haɗa kai mu zaman an inna dina inda Allahil Islam wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu.
Ana sa ran za a rufe musabakar ranar Asabar 24 ga watan Agusta na shekarar 2024. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
To jama'a, duka duka iyakacin abin da ya samu kenan a wannan rana ko a wannan yammaci, sai in ce mu haɗu gobe domin ganin wani sababbin labarin namu da gidan talabijin na NTA Hausa. Ni Abdulrashid Muhammad Kura nake cewa mu kwana lafiya.